Yadda za ku rage wa hotonku nauyi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko baka yi subscribe ba, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kamar yadda kuka ji na faɗa, cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku rage wa bidiyon o yadda za ku rage wa hotonku nauyi. Sanin kanku ne, wani lokacin idan kuna cin karo da irin shafukan da za ku ɗora hotuna, wato za ku ɗora hotonku, misali irin portal da ake cikewa kamar irin na neman aiki ko na wani jarabawa da dai sauransu, za su nuna ga irin hoton da suke so, ga irin size ɗin hoton da suke so. To kuma hakan sai ya gagari mutane, kasancewar hoto a Android idan ka ɗauke shi yakan iya zuwa da megabyte mai yawa, wato zai iya zuwa da 2 MB ko 1 MB ko ƙasa da haka. Yanzu idan kun duba wannan hoton, gashi nan, za ku ga 1 MB ne, wannan ma 1 MB ne. To amma kuma wasu shafukan suna buƙatar hoton da bai je ma MB ba, wanda kamar kilobyte suke buƙata, za su rubuta adadin yadda suke so. To wasu kuma suna rasa yadda su yi wajen yadda su rage wannan hoton nauyi. To idan kana fama da irin wannan matsalar, to ka kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin yadda za ka rage hotonka nauyi, wato ka rage masa size, sannan kuma clear sa ba zai ragu ba, yanda ka san haka nan dai haka yake. Kawai megabyte ne ya ragu. Yanzu misali wannan yana 50, yana 1.20 megabyte, to zai iya dawowa 50 kilobyte ko 50 something kilobyte. Kun ga ya ragu, a kowane irin shafi ne zai iya ɗoruwa. Saboda haka wannan dama ce da duk wani wanda yake so ya rage hotonsa nauyi. Da haka zan ajiye link ɗin a description, sai ku shiga. Da kun shiga link ɗin zai kawo ku shafi kamar haka. To idan ya kawo ku wannan shafin, sai ku yi ƙasa kamar haka, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, ku yi ƙasa, sai ku zo nan inda aka rubuta "Download image size reducer". To wannan shine application ɗin da za ku yi downloading domin rage hoton ku nauyi. Sannan kuma nan ga bayanan nan gabaki ɗaya na yadda ake yi ma cikin hotuna kenan. To da kun yi downloading ɗinsa kamar haka, sai ku yi install ɗinsa. Bayan kun yi install ɗinsa, sai ku shiga, sai ku buɗe shi kamar haka. Da kun yi installing sai ku buɗe shi. Da kun buɗe zai kawo ku shafi cikin nan kenan, sai ku danna nan inda aka rubuta "Load", sai ku danna. Da kun danna zai kawo muku rubutu kamar haka, sai ku shiga wannan "From input to gallery", sai ku danna kai. Da kun danna zai kawo ku gallery ɗin wayar ku, sai ku zaɓi hoton da kuke so ku rage masa nauyi. Wannan dukkanin hotunan da suke kai ne. So sai ku zaɓa, ga gallery ɗin ku nan dai, ku san inda hoton ku yake, sai ku duba hoton da kuke so ku rage masa nauyi. Bayan kun duba kun zaɓi wanda kuke so ku rage masa nauyi, sai ku danna kansa. Da kun danna, sai kuma ku danna nan inda aka rubuta "Done". Da kun danna, to zai kawo ku nan wurin kamar haka. To abin da ku yi, sai ku danna inda aka rubuta "Action", sai ku danna. Bayan kun danna, ga inda aka rubuta "Custom KB", sai ku danna wurin. To a nan wurin ga 100 kilobyte. To za ku iya barin sa ma haka idan kuna so, amma idan ba kwa son wannan 100 kilobyte ɗin, za ku iya rage shi kusa adadin kilobyte ɗin da kuke so, wato adadin da kuke so hoton naku ya koma. Tunda kilobyte ne ba megabyte ba ne. Wani shafukan suna ba da adadin da suke so, wani kuma kawai da ya ce hoton ya kada ya ƙasa da su faɗi adadi. To sai ku rubuta. Yanzu misali hoton, in ba ku manta ba, na nuna muku shi a farko yana 1.20 MB ne. To yanzu gashi nan zan mayar da shi 50 kilobyte. To gashi na mayar da shi 50. Bayan kun sa lambar da kuke so, sai ku danna OK. Da kun danna OK, to zai ɗan yi processing kamar haka. To sai ku ɗan jira shi na ɗan lokaci ƙanƙani, zai gama. To da ya gama haka shikenan ya gama. Sai ku duba a wannan alamomin, ga wannan alaman kamar hoton gallery ko alaman saving, sai ku danna kansa. Bayan kun danna zai tambaye ku kuna so ku yi saving ɗinsa a gallery, sai ku danna yes. Da kun danna, to shikenan, haka kun yi saving ɗin wannan hoton a gallery. Za ku iya fitowa ku koma cikin gallery ɗinku domin ku duba ku gani. Yawwa, to gashi nan kun ga hoton, gashi nan. Wannan shine, gashi nan size 1.20 MB na da kenan. Yanzu wannan shine wanda na yi, gashi nan na mai da shi 50 kilobyte. Kun ga kenan ya ragu daga MB ya koma KB. Kun ga wannan hanyar tana da sauƙi da za ku yi editing na hotonku ko kuma ku rage masa nauyi cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To da fatan an ji daɗin wannan bidiyo. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, kada a manta a yi sharing ɗinsa domin wasu amfana. Na gode.